بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. والصلاة والسلام على رسول الله. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan wannan muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a, ranar da ya zaɓa mana ita, ya sanya mana wasu ayyuka a cikinta, ayyukan da babu su a cikin sauran ranaku. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da wannan baiwa da ya yi mana. Ita ranar Juma'a, kamar yadda muka sani, ita ce shugaba a cikin ranaku gaba ɗaya, sayyidul ayyami aljuma'a wa sayyidu shuhuri Ramadan. Shugabar ranaku gaba ɗaya ita ce Juma'a, amma shugaban watanni gaba ɗaya shine watan Ramadan. To ga mu a cikin ranar Juma'a kuma a watan Ramadan. Muna addu'a Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. To ga mu a masallacin Juma'a na Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna na biyu da ke Gettu a birnin Jimeta, wato a wannan jiha ta Adamawa, kuma ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufa Sheikh Ismailu Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna ƙara addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan dukkan magabata, iyaye da kakanni, malamanmu na sunna da suka gabata nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu. Jagoran wannan aiki a Sheikh Muhammad Asani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya yi masa taimako, Allah ya yi masa kariya. Ayyuka da ya tafi a ƙasar Almamlakatul Arabiyyatu Saudiya don ci gaban addini, Allah ya dawo da shi lafiya, ya dawo da sauran dukkan waɗanda suka yi tafiya lafiya. Allah ya ba da nasarar tafiya. To jama'ar musulmi, yau muna 12 ga watan Ramadan, 1445 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai da 22 ga watan uku 2024, kamar yadda ake kadar haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. To ga mu dai, alhamdulillah, Ramadana yana tafiya, ba zai jira ba. In lokacin da aka wayi gari sai a yini, idan an yini sai gari ya sake wayewa, dare ya sake zuwa. Haka gashi nan har mun kai guda sha, kuma cikin na 12. Allah ya karɓi ayyukanmu. Kamar yadda jama'ar musulmi muka sani, ranar Juma'a ba rana ce ta cewa babu aiki ba, amma a musulunci an yadda kowane musulmi ya yi aiki daga safiya har kafin tafiya masallaci. In lokacin zuwa a yi sallah ya yi, to duk abin da ake yi sai a bari a taho masallaci. Sannan in an idar da sallah ma, ya halatta in mutum yana so ya sake komawa gun aikinsa, ko ya sake komawa gun kasuwancinsa ko sana'arsa ko nomansa ko kiwonsa, ya halatta. Ba kaman sauran addinai da suka gabata ba. A Yahudu suna da ranar Asabar, Nasara suna da Lahadi. To da yake an hana su yin aiki a waɗannan ranaku, amma da aka hana su ɗin ma ba sa iya hannuwa.
Ba ku ga suna buɗe kayansu ba ranar Lahadi? Ko anan ba sa buɗewa? Aha, wasu suna buɗewa da yawa ma. To kaga an ce kar a yi, amma kuma suna yi. Amma mu dama musulunci bai hana ba. Saboda me? Saboda yadda kake neman abinci a sauran ranaku, Juma'a ma ana son abinci, sai an ci abinci ranar Asabar, sai an ci Lahadi, sai an ci Litinin. Juma'a ma tana ciki. To wanda kullum yake zuwa ya nemo abin da zai ci, aka ce banda Juma'a ga misali, to ranar Juma'a me zai ci? Kaga shari'ar musulunci kullum tana da sauƙi, sai dai ga wanda ya tsananta wa kansa. Amma wutan nan ba za a samu yadda za a yi maganar nan ba ko? Eh? Ana yi? To, Allah ba da sa'a. To, alhamdulillah, kamar yadda muka sani ya jama'a, al'ummar musulmai al'umma ce zaɓaɓɓiya. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ku ne mafificiyar al'umma wacce aka fitar da ita don mutane. Kenan wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya fidda ita don ta amfani al'umma. Me aikinsu? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna umarni da kyakkyawan aiki, kuna hana mummunan aiki. Saboda haka da ni da kai da ku da su da ita da kowa da kowa, kowa ya ga abin da ba kyau, haƙƙinsa ne ya ce an hana. Kowa ya ga abin da ake aikatawa wanda bai dace da addinin musulunci ba, ko bai zace da sunna ba, wajibi a kansa shi ma ya yi nasiha, don yana cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu musulmi rayuwarmu tana da sha'awa, a bar sha'awa ce rayuwar musulmi. Musulmi a cikin ayyukansa na musulunci, rukunan musulunci guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, wa iqamis sala, wa ita'iz zaka, wa sawmi Ramadan, wa hajji baitillah liman istata'a ilayhi sabila. Sune rukunan musulunci guda nawa? Tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji. Saboda haka da aka zo rukunan imani, ce rukunan imani kuma guda nawa? Guda shida. An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Sune rukunan imani. Saboda haka musulmi an ba shi dama yayi rayuwa mai kyau, amma kar ya saba wa Allah. Kuma an ba da dama wanda shaidan ya rinjaye shi yayi mugun aiki, musulunci ya ce ya tuba, ba a rufe ƙofar tuba ba. Duk wanda ya ji kaza ba kyau da yana yi, to sai ya tuba. Kuma in ya tuba, tuba tsakani da Allah, Allah ya karɓi tubansa. Saboda haka musulunci na da sauƙin gaske, wanda addinin da ya ce a yi tsafta, za a yi sallah sai an yi alwala, kafin a yi alwala sai an yi tsarki. To addinin da mai shi baya tsarki, haka zai sa wandonsa duk abin da ya yi, sannan ba zai wanke jikinsa ba sai ya ga dama. Ko mutum ko ya ga dama ko bai ga dama ba, sai ya yi alwala kafin ya yi sallah. Haka ne wankan janaba, Allah ya tilasta wanda ta same shi sai ya yi. Wankan haiba ga mata, wankan biki ga mata, duk wanda ya samu sai ya yi. Tsafta ko rashin tsafta? Tsafta.
Saboda haka jama'ar musulmi, mu ƙara riƙe wannan addini da kyau. Bayan riko da aƙida, wacce irin aƙida? Aqidatu salafus salih, aƙidar magabata na ƙwarai. Su wane ne? Waɗanda suka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in da wanda suka biyo bayan su da kyautata aiki, to irinsu su ne salafus salih. Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayi abu kaza, wannan irin hani aka yi akan abu kaza, ka ce za ka kwaikwaye su, to kwaikwayon shi ne aƙidar salafus salih. Kaga wanda ya ce shi yana so a gwada masa yadda musulunci ya ce a yi sallah, a yi zakka, a yi hajji, a yi azumi. Wannan abu ne mai sauƙi ko mai wuya? Mai sauƙi. Gashi na a rubuce ko ina. Saboda haka jama'ar musulmi, kar mu zauna da jahilci. Wanda duk yayi ibada ba ilimi, to ya sani cewa wannan ibada Allah bai karɓa ba. Don me? Don an ba mu waɗanda za su karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya bashi alƙur'anin nan, shi yayi wa sahabbai bayanin Qur'ani yadda Allah yake so, su kuma suka karantar da na baya da su, su ba suka karantar da na baya da su, su ma suka karantar da na baya da su. Har yanzu akwai malaman sunna da za su gwada maka yadda ake son a yi aiki, kowane iri ne. Saboda haka jama'ar musulmi, bayan wa'azi da Izala take akan aƙida, aƙida wacce babu haɗa kowa da Allah, bautawa Allah shi kadai. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wanda duk ya haɗa Allah da wani, to haƙiƙa Allah ya haramta masa aljanna. Wanda aka haramta masa aljanna, ai ba sai ka tambayi inda za a kai shi ba. Allah kiyaye mu. Amma dan ƙarin bayani, Qur'ani yayi mana, ya ce faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar, muko masa wuta. Wa ma lil-zalimin min ansar. Azzalimai ba su da mataimaka. Wani irin zalunci? Zaluncin ɗaukar haƙƙin Allah a baiwa ɗan adam. A ce Allah yana yi, amma shehu ma yana yi. To da shehu da Allah, ba sai ka zaɓi wanda ya fi ba? Idan shehu ya faɗi abin da Allah ya ce a yi, ya ce daidai ne. Amma shehu ya ƙirƙiro nasa, ga na Allah ya ƙirƙiro nasa, to sai a ce an bar maka kayanka, kai ma ka tuba. Saboda haka aƙida dole ne jama'a ya zama suna da aƙida ta bautawa Allah shi kaɗai. Ka san akwai masu cewa ‘yan Izala wahabiyawa ne, wai wahabiyawa mutanen Makka kenan fa. Waɗan to mu ba mun jefa mun cabe ba. To da ce maka mutum Isra'ila fa, ko akwai wanda yake cewa ce masa ɗan Iran, mutanen Shi'a. To ka ce maka kai ba wahabiye ne, wai me wahabiyanci? Komai sai an gani a rubuce, ba ma yi da ka, sai abin da malamai suka fassara, malaman ƙwarai. To in haka ne mun yadda. To bayan wannan ya jama'a, tauhidi, sallah wajibi a lura da ita, a yi ta yadda Allah ya ce a yi sallah, akwai yadda ake yin sallah. Zakka sai ga wanda Allah ya bai wa dukiyar yin zakka, ko ba haka ba? Wani abu biyu daga cikin rukunan musulunci, wani har ya zo duniya ya koma ga Allah bai taɓa yi ba, kuma bai yi laifi ba. Me? Zuwa haji. Kowa ne aka ce masa sai ya je haji? Mai iko. Zakka fa, kowa sai ya ba da zakka? Wanda ya samu dama. Ina fata ana ganewa. Zuwa haji da ba da zakka sai wanda Allah ya horewa. Amma tauhidi, sallah, azumi, ko azumin ma akwai waɗanda Shari'a ta sauke musu azumi dan ba za su iya ba. Ko ba haka bane? Sallar ma an ce in ba za ka iya yi a tsaye ba, ka yi a zaune. Ko an ce an yafe maka? A ba a yafewa. In dai za ka iya yi a zaune, to ka zauna. Ko a tsaye a jingine, ko a zaune, ko a zaune a jingine, ko kuma a kwance ma, in dai akwai hankali, to sai an yi sallah. Muna fata Allah taimake mu. To bayan wannan, ya jama'a, waɗannan rukunai guda biyar, kowa yayi abin da Allah ya hore masa bisa umarni, bisa bin shari'a. Sannan mu'amala. Menene mu'amala da kai da ɗan uwanka? Ɗan uwan nan uba ne ko ɗa, baffa ne ko kawu, gwaggwace ko kuma ba ya ke faɗa ya fendo. Kowace, kowaɗanne wajibi ne ka yi mu'amala da su da kyau, musamman haƙƙin ɗa da uba. Allah subhanahu wata'ala ya wajabta mana biyayya ga iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Wa qada rabbuka, Allah ubangijinka yayi hukunci, alla ta'budu illa iyyah, kar ku bauta kowa, kar ku bauta komai, illa iyyah, sai dai shi. An kore bautar kowa sai Allah. To uwa da uba ba za a bauta musu bayan Allah? A ba bauta musu ake ba. Wa bil walidaini ihsana. Za ka yi wa uba sujjada inda kake wa Allah? Za ka yi masa ruku'u? A Allah ake wa ruku'u, Allah ake wa sujjada. Amma uwa da uba a kyautata musu. Wanda Allah ya sa yana da mahaifi da mahaifiya da rai, to wajibi a kansa ya kyautata musu. Ko magana ma ba a so ka yi sama da muryarsu. Saboda haka idan suna da bukatar abinci, kai kana da shi, ka basu. Suna da bukatar tufafi, kana da ita, ka basu. Suna da bukatar wurin zama, kana da shi, ka basu. Wannan ba ganin dama bane, dole ne. A shari'ar musulunci, idan akwai daula islamiyya, idan ɗa ya ƙi wa iyayensa kyautatawa kuma yana da yadda zai yi ɗin, za a kama shi da ƙarfin tsaye a ƙwata a biyo uban. Kuma Allah ne ya yarda da hakan. Saboda me? Waye sanadin zuwansa duniya? Uwa da uba. Saboda haka wannan wajibi ne. Sannan ƴaƴanka ƙanana wanda ba su fara zama da gindinsu ba, wajibi a kanka ka lura da su, tarbiyyarsu, sa su a makaranta, lura da abokansu, suwaye abokanansu, mata suwaye ƙawayensu. Wani bai san ƙawar yarsa ba har yau, amma kullum sai sun tafi yawo tare. Wace ce ‘yar wace ce, me take yi, tana karatu a ina, karatun me? Wani ba ruwansa ba, ya ce yarsa tana da ƙawa. Anya wata ƙawar ba ta ɓata wata kuwa? To wani abokin ma haka, kace ɗanka yana da aboki, wallahi idan baka lura ka sa ido ba, kafin a jima a sake jimawa an ba da tarbiyyar 'ya'yanka. Ce kai, wannan ɗan wani ne ko? Ce ɗansa ne. Ce amma albasa ba ta yi halin ruwa ba. Ba faɗa da haka haka da Hausa? To saboda haka idan mutum an ce ɗan malam, a ce yaƙi halin ma, to ba kyau. Haka ne? To saboda haka jama'a, mu lura da 'ya'yanmu da kyau. Bayan wannan, mu'amalar mu da junanmu ta saya da sayarwa, mu'amalar mu ta karɓar bashi, mu'amalar mu ta ba da ƙwadago a yi maka aiki, mu'amalar mu ta ba da dukiya a yi kasuwanci a raba riba, wannan duk gaba ɗaya musulunci ya yi bayani yaya za a yi su, ba da kawa. Kuma ku duba da musulunci ya faɗaɗa mana harkar iyalai, ya ba mu dama musulmi zai auri mace biyu ko uku ko hudu, sai ya samu matsala sai ya tsaya a ɗaya. Ko ba haka aka ce ba? Wa qada rabbuka, Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa in khiftum ala tuqsidu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Kaga nan an yadda biyu ko uku ko huɗu, in kana da larura ka tsaya ɗaya. To jama'a, wanda yake da mata huɗu, Allah ya bashi haihuwa, don Allah idan suka shekara 30 suna haihuwa, ‘ya'ya nawa za a samu? Da yawa. Saboda haka kafin dai riƙe ne abin da riƙe. Saboda haka ‘ya'ya da za a samu maza da mata, mai mata huɗu suka shekara 30 suna haihuwa, misali, za ka tarar da an samu ‘ya'ya wajen 50 ko fiye da haka. Wa aka baiwa wannan dama? Musulmi, wanda suka ce ɗaya ɗaya suke aura. Wani ma ba zai auren ba sai ya kai shekara 60. To idan an ba mu dama muna iya auren huɗu inda hali, ashe za mu tara iyali da yawa kenan. Haka ne? To ka suka yi ta haihuwa, kana sa su a makaranta, kana koya musu sana'a, kana sa su a makaranta, kana koya musu sana'a. Don Allah idan aka daɗe aka sake dadewa, ƴaƴan wa za su fi yawa? Ne mata huɗu. Ka yi takara, shi mai ɗaya ya fara kusantar kama in ya je mai zai ce? Jama'a, abin da yasa nake wannan shimfiɗa shine, kun ga Allah ya ba mu wadata a ƙasar nan tamu Najeriya. Wadatar me? Farko babbar wadata, mutanen ƙwarai ga mu nan. Allah ya ƙara mana himma. Bayan wannan, Allah ya ba mu ƙasa mai albarka. Allah ya ba mu ƙasa wacce idan aka tsaya aka yi aiki, to sai dai mu sai da abinci a waje. Amma duk da wannan albarka, ga dukiyar ƙarƙashin ƙasa kyauta, ga ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa kyauta, ga dazuzzuka ana ta kiwo. Na liman ya zo? To alhamdulillah, ƙarshen magana ta da nake so in faɗa ita ce, jama'ar musulmai, sana'o'i da muka bar wa wasu babu dalili, babu dalili. A cikin Muktasar Jawahirul Iklil aka ce waye juma'a ta wajaba a kansa? Aka ce wanda ya wadatu, musulman da suka wadatu za su iya rayuwa ko ba arne a garin, su ne juma'a ta wajaba a kansu. Wanda juma'a ta wajaba a kansu za su iya ko ba arne a garin za su rai, komai suna da shi. Amma wallahi an taɓa yin wani abun kunya a wani garin da aka fusata su, duk suka yi yajin aiki, kowa ya rufe kantinsa. To a Kefi ne ma, jihar Nasarawa, bari faɗi garin, suka rurrufe, suka rai ya ɓaci, musulmai suka rasa, suka shiga uku. An rurrufe ko'ina, kantunan magani, waye ne, spare parts, waye waye, duk kayan gini, duk abin da ka sani, duk an bar musu electronics. Aka yi yajin aiki, musulmai suka rasa inda za su sa kansu. Daga nan suka fara shiga. Na je tafsiri jihar Kefi sau biyu, na yi musu wannan bayani, suke faɗa min wannan. Saboda haka wata rana idan ran wasu ya ɓaci suka rufe kantunansu, sai kun rasa inda za ku sa kanku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.